Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watan Ramadan wata ce mai albarka, wata ce mai alfarma, wanda dukkan musulman duniya suna girmama wannan wata, sannan kuma suna ganinta a matsayin wata ce wanda ana tsananta bautan Allah da ibada a cikinta. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Bakara yake cewa, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, da hakika mun wajabta muku yin azumin watan Ramadan kamar yadda muka wajabta ma waɗanda suke kamunku domin ku samu takawa. Wannan wata da muke fuskanta, dukkan musulmi ya kamata ya yi shiri da kyau, shiri na yawan karatun Alkur'ani, shiri na yawan azkar, addu'o'i, shiri na kyauta da kuma ciyar da mutane. Saboda ciyarwa a watan Ramadan akwai lada mai girma. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, mu dage a cikin wannan wata, mu yawaita ibada, sannan kuma mu taimaka wa ‘yan uwa. Babban abu kuma, kada mu mance da kiyamun laili da kuma kiyaye salloli a kan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.